Kuma wa'inda Allah ya fi jarabta da irin wannan musibar ba kamar Hausa Fulani. Duk inda muka yawa haka za ga abin a cikinmu. Duk inda muka yawa sai ga irin wannan munamunan da munafinci da iya shege kala-kala sai gan shi a cikinmu. To kuma babu al'umma da za su ɗauki irin wannan halin fa sai Allah ya kaskantar da wannan al'umma. Kowa ya sani a Najeriya ba kamar Hausa Fulani, amma kuma ba wanda suka fi kaskanta kamar su saboda mugun halinmu. Kun fahimta? Saboda mugun halinmu. In za mu gyara, mu gyara. Wallahi ba za mu taɓa fita cikin kaskancin da muke ciki ba sai mun koma mun so junanmu, sai mun ji matsalar ya samu wane matsala ta ne. Amma saboda rashin son junanmu da rashin sanin abin da ya kamata, sai ga matsala ce ya samu wane, amma saboda self interest ta siyasa naka sai ka juya ta ka murɗe ta. Gashi gaskiya ne ɓurɓuru, sai ka juya ta ka murɗe ta kawai saboda dai kawai ka cimma wata manufa da kake da shi. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Shine abin da yake tafiya a harkar mu na Najeriya. Sai mun gyara. Idan ka zo ka ce a al'amura ne, shugabannin ne, duka haka muke. Kuma wallahi na ga maka wannan magana da nake ga maka wannan, billahi lazi la ilaha, a cikin matalakawan in wani ya samu wannan damar da shugabanni suke da shi, sai ya abin da ya fi nasu, sai abin da ya fi nasu. Wannan hayaniyar da ka ji ana ta yi kanmu, 'yan iskan kanmu ne. Sai mun koma mun gyara. Su kansu shugabannin sun san cewa kuma azzalumai ne, zalunci ne ya hau kan zalunci. Allah, sai kun koma kun gyara, sai an koma an gyara. Abu ne kaɗan za ka yi shi, rayuwa ce kaɗan za ka yi shi, sai ga an ci amanan ka kai. To saboda haka irin wa'annan matsalolin da yake faruwa, za ga matsala ne zai taso, wani farin ciki yake ne, wanda ga yana hayaniya, yana ba a kyauta ba, kaza kaza kaza, amma wallahi hayaniyar da yake kan siyasar shi ce. Ko kun fahimta? Yanzu wannan matsalar da ya faru da 'yan Zabarmari ɗin nan, Zabarmari ne ku sunan garin ku, kisan kiyashin da aka musu, wani za a ga bilhaƙi da gaskiya yana faɗin cewa ba a kyauta ba, amma wallahi abin da yake nufi da ba a kyauta ba, siyasa shi yake karewa. Shi ya ji daɗin faruwa haka saboda wata ƙofa ne ta buɗe mishi da zai tallata hajar shi. Ku daina ganin 'yan siyasa na wai da sunan wai tunanin wani ya fito ya waye ku tunanin wai mutum ne mai imani. Dama yake so ya samu shi ma. Sanda ya samu wannan dama, abin da zai yi sai ya fi abin da wanda kuke gani yake yanzu. Saboda haka idan ku ya waye, ku san su waye da gaske suke yi, su waye kuma suke dan muradansu da ra'ayinsu. Mun sani har ga Allah akwai waɗanda suna murna da faruwar wannan abin, ɓaɓatun da suke ɓaɓatu ne ta dama suna jira ya faru su yi dariya su ji daɗi domin su samu abin da za su faɗa, don sun rasa abin da za su faɗa. To kuma abin ya faru, sun samu abin da za su faɗa. Saboda haka matsala ce ta kowace ɓangare akwai shi. Idan ka ce akwai don za ka ga wani yana cewa to ni wanda za ga shi kuma self interest nashi ne na siyasa, shi duk abin da zai faru da mutane ko za a mutu ne duk Najeriya baya so a ce wane yayi laifi. Kun fahimta? Shi kuma nashi damuwan ke saboda wane nashi hero nashi ne ko duka mutanen duniya. To ba ka da abin zo an faɗi wata gaskiya sai ce ai mutane ne suke amfani da wannan domin su muzanta ma wane. Ba haka suke faɗi ba? To shi wanda ake amfani don a muzanta masa, wani mataki ya ɗauka? Ko kuma bai san ana amfani da wannan ba ne? Ya sani. Da haka wannan matsalar da kake ganin ta matsala ce wanda ya kamata ka yi zurfin bincike a kanta. Ba za mu ta'allaka rashin gaskiya kan ɓangare guda ɗaya ba. Kowane ɓangare a bata nata laifin. Kai da kake maganan cewa wanan da aka yi kaza da kaza bai ɗau mata, ana nema ne a ɓata gwamnatinsa, shi da ya san ana yi ne a ɓata gwamnatinsa, wani mataki ya ɗauka don maganin wanda za su ɓata gwamnatin nasa? Shin muna yi ma al'umma ne ko muna yi ma wani wato san ranmu ne na siyasa? So da haka yadda kuka ga abubuwa na faruwa, matsala ce ta san rai. Amma ya wuce tunaninka a ce a ɗauko matsalan kisan mutane ya zama matsala ce ta target ɗinka na nasaranka. Wannan ya wuce, ya zama shirme. Yau ya zama kisan mutane a Najeriya shine target ɗin nasarar 'yan siyasa. Ko ba za ka gani, gwamnatin da ya gabata sun yi kamfen da rayukan mutane.
Da yawansu, galibinsu, wallahi sun kamfen da rayukan mutane, suka ce babu tsaro, talakawa suka fito dare da rana suka zaɓe su. Kuma ka jira, nan gaba za su sake fitowa su yi kamfen da rayukan mutanen kuma. To wani mataki za ku ɗauka? Wani shiri kuka yi don magance irin wa'innan matsalar ta yaudara da munafinci? Galibi wa'inda ake kashewa na ƙauye-ƙauye nan, da yawansu ƙuri'an nan fa da aka yi zaɓen nan, da yawansu ta nan fa ya fito. Zan faɗa kowane ɓangare da nashiwa laifin. Ba a ba su daman su je wajen ba suka je. Kamar yadda nake jin wani yana cewa, yana gaya min yau da yamman nan cewa akwai inda aka shata aka ce kar mutane su je wajen sai da ikon sojoji ko kuma 'yan sanda. Su kuma wasu suke silalewa ta bayan fage suna zuwa saboda abin da suka noma su samu. Kaddara haka ne ya faru, kwanansu da ya gare. Kaddara haka ne ya faru, ko shakka babu idan mutum yana fama da abin da zai ci bai samu ba, dole ne mu kan mashi mafita. Kaddara haka ne an shata musu layi suka tafi kwasowa, sun kwaso ne don suwa? Don su rayu. Abin da aka faɗa kenan cewa an ce shine za ku ji maganan da wannan mutumin ya yi, me sunan shi? Garba Shehu, cewa sun nemi izinin tafiya ne, duk da shi ma an jujjuya abin sai aka murɗa wuyan. Amma kuma shi a wannan lokacin bai kamata ya wannan maganan ba. Yanzu ana maganan jimamin jininsu da ya zuba ne, ba maganan an ba su doka ba ne. Shirme irin na mutane malam, ba su san yadda za su faɗi magana ba. Kai ka ji maganan hadisin annabi ya ce sayati alaikum sanawatun khadda'at yusaddiqu fiha al-kazib wa yukazzibu fiha as-sadiq wa yandiqu fiha ar-ruwaybaba. Wayannan da kake gani masu irin wannan shirman su ne ruwaibada da annabi yake magana. Wawa dulu bai san me zai faɗa ba sai ya fito shimfiɗa shirmansa a matsayin magana, kuma shi ne shugabanku. Ƙaddara mutanen nan sun taka doka, a musu uzurin suna neman abin da za su ci su rayu ne tunda ba a ba su ba. Dan abin da wani ya faɗa daga cikin lokacin da ake hira da shi, ya ce shi bai da inda zai rayu in ba daji ba, bai da inda zai, ya ce shi talaka ne, abin da zai iya yin kenan yi noma ya samu abin da zai ci a bakinsa. Jama'a kun fahimci wannan abu? Wannan musiba da aka ɗauko aka ganin ta a matsayin ƙaramin musiba tun daga kan shugaban ƙasa. Ni na san dai na sani kuma su ji. Shugaban ƙasa na san inda 'ya'yansa aka kashe, wallahi sai ya je. Sai ya je. Amma wannan abin da ya zamansa ba dalili ba ne na turo jagora ko wani wakili. Kamata ya yi tattaki ya je gane mai idansa abin da ke faruwa. Ba wai tura mutane ba irin wannan kisa da aka mutane kisan gilla. Tura mutane bai da amfani, ka je ka gane mai idanka abin da ke faruwa. Tunda ka san yanayin ƙasanka ta yaudara da ha'inci da cin mutunci. Wani ma ya ga dama ya gaya musu cewa mutane 10 aka kashe, kuma ta zauna. Kunan kuna nan kuna ta faman waye waye, yana can shi yana gana a matsayin mutane 10, ai ba kuma ba ne, abin ya dan ya wuce shikenan kawai shikenan, kuma shikenan ya wuce, ba za a bashi ya gani ba. To kamata shi kuma miƙe. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yasa wannan al'umma da kake ganin ta, wallahi cin nasaranta yana da wahala. Cin nasaranta yana da wahala. Ka tuna wannan hadisi na manzo Allah. Annabi yana zaune wata rana, wasu sahabbai sun dawo daga ƙasar Habasha. Da hijiran da suka yi sun je ƙasar Habasha, sai annabi yake tambayan su, anan muka karanta wannan hadisin, yake tambayan su yake cewa menene kuka gani mafi ban mamaki a ƙasar Habasha? Sahabbai suka ce, Jabir shi ya rawaito hadisin. Suka ce gaskiya mun ga wani abin da ya ba mu mamaki. Ya ce me kuka gani? Ya ce wata rana, suka ce wata rana muna zaune sai muka ga wata tsohuwa da tulu a kanta cike da ruwa, tana tafiya tana tafiya tana tafiya, sai ga wani matashi majiyin ƙarfi yana zuwa su yi mazge tulun, ya mazge ta, tulun ya faɗi ya fashe, ita ma ta faɗi a ƙasa. Sai annabi ya ce me ya faru? Sai ta kalle shi, suka ce sai matar ta kalle shi sai ta ce mishi, za ka sani ranar da Allah zai aje kujeransa ya yi mana hukunci tsakanin ni da kai. Ta gaya mashi maganganu dai wanda suke nuna bai kyauta ba. Bayan sun gama ba da wannan labarin sai annabi ya ce sadaqat, ta yi gaskiya. Kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khazu min shadidihim li da'ifihim.
Yaya Allah zai tsarkake mutanen da ba sa iya kwato ma mutum haƙƙi sai dai Allah ya isa? Ba sa iya kwato ma na ƙasansu wanda bai da ƙarfi, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi. Mutane ba za su iya cucurun da su kwato masa haƙƙinsa ba. Ta yaya Allah zai tsarkake wannan al'ummar? Rayuwa da muke yanzu kenan. Wallahi duk abin da zai faru yanzu, wallahi in dai ba ka da wani ko kuma ba ka kafu ba, wallahi sai dai kai Allah ya isa, kuma ta tafi kenan. Sai dai kai Allah ya isa. Wannan abin da ya faru da mutanen nan, in wata ƙasar ne, in ba sai an yi hutu na kwana da kwanakin mai nake, sannan in wasu ne sai sun yi murabas sun sauka daga kan kujeransu.